أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa muminai masu kallon mu da sauraron mu, mun dawo a ci gaba da darasin mu akan abin da ya shafi qada wa hajatul mu'min, inda muke karanto riwayoyi daga Ahlul Bait alaihi salam akan falala da daraja da ɗaukaka da ma'abocin irin wannan ayyuka suke samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mun tsaya hadisi na 19, yanzu za mu ɗora hadisi na 20, inda aka rawaito daga Ibrahim al-Khariqi, an Ibrahim al-Khariqi kala. Shi wannan Ibrahim al-Khariqi din yake cewa sami'tu Aba Abdullahi alaihi salam. Naji Aba Abdullahi, Imam Jafar Sadiq kenan, tsira da mutum Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ƙulu, yana cewa man masha fi hajat akhihi al-mu'min, duk wanda ya tafi ya ƙoƙari akan buƙatar ɗan uwansa mumini, ya ɗalubu bi zalika ma inda Allah, yana nema da wannan abun, wato ya ta sa'ayi akan nema wa ɗan uwansa wata buƙata a wajen Allah subhanahu wataala, hatta tuqda lahu, har aka biya masa wannan buƙata ɗin na wannan mumini da yake ta sa'ayi a kansa. Kataballahu azza wa jalla lahu bidhalika mithlu ajri hajjatan wa umratan mabruratayn. Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa ko zai bashi kwatankwacin ladan aikin hajji da umra waɗanda suke mabruratai ne, ma'ana wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, wanda aka yi su da inganci, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya karɓe su. Wa sawmi shaharaini min ashhuril hurum, sannan Allah zai ba shi kwatankwacin ladan azumin watanni guda biyu daga watanni masu alfarma, wanda su ne ashhurul hurum. A cikin watanni guda 12 akwai wasu min ha arba'atu ashhur, wato min ha arba'atu hurum, akwai wasu watanni masu alfarma guda huɗu wanda suka haɗa da Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, to sai Rajab. Guda uku a jere suke: Zulqa'da, Zulhijja, sai Muharram, to sai kuma Rajab. To waɗannan su ake kira ashhurul hurum guda hudun nan. To duk wanda ya yi ƙoƙari akan buƙatar ɗan uwansa mumini har Allah subhanahu wataala ya biya wannan buƙata ɗin, to Allah zai ba shi ladan hajji da umra wanda aka yi su masu kyau, Allah subhanahu wataala ya karɓa guda biyu. Sannan Allah subhanahu wataala zai ba shi ladan azumi na watanni guda biyu daga cikin ashhurul hurum. Cikin watannin nan guda huɗu, ko waɗanne ne guda biyu a cikinsu, Allah subhanahu wataala zai ba shi wannan ladan. Sannan wa itikafihi ma fil masjidil haram, sannan kuma da ladan itikafin su a masallacin harami, wato masallaci mai alfarma. A ce waɗannan watannin guda biyu, sannan an yi itikafi a cikin su, ladan masu itikafin da suka yi a masallaci mai alfarma shi ma Allah subhanahu wataala zai ba mutum wanda ya wancan sa'ayi din. Wa mamasha fiha, wanda kuma yayi sa'ayi akan buƙatar ɗan uwansa mumini bi niyyatin, da kyakkyawan niyya, walam taqdi, sannan buƙatar bata biya ba, kataballahu lahu bi zalika misl hajjatan mabruratan. To Allah subhanahu wataala zai bashi kwatankwacin ladan aikin hajji guda ɗaya wanda yake amma hajji mabrurun, hajjin da Allah subhanahu wataala ya karɓa za a bashi. Wannan yayi sa'ayin buƙatar bata biya ba, amma yayi bakin iya ƙoƙarinsa akan buƙatar da bata biya ba. To Allah subhanahu wataala bai zai ƙyale shi haka ba, sai ya bashi ladan aikin hajji, hajjin kuma da yake ingantaccen aikin da aka yi har wanda Allah subhanahu wataala ya karɓa guda ɗaya. Imam Sadiq ke cewa fargabu fil khair, lalle lalle ku yi ƙoƙari, ku yi kwaɗayi, ku sa kwaɗayi da cikin aikin alkhairi, wato ku yi kwaɗayin aikin alkhairi da irin wannan abin. Idan ka yunƙura akan buƙatar wani mutum mumini, sawa'un buƙatar nan ta biya, in ta biya falillahi alhamdu, haka aka fi so, ladan ka ma ya fi yawa wajen Allah subhanahu wataala. In kuma bata biya ba, sakamakon kyakkyawan niyyar da ka yi, shi kuma Allah subhanahu wataala shi ma ba zai barka haka nan kawai ba, sai ya baka lada. In buƙata ta biya, kana da ladan hajji da umra Guda biyu mabrurataini. Kana da ladan azumin wata biyu na ashhurul hurum da itikafin su da aka yi a wata a masallacin harami, kana da ladan su. Idan Allah subhanahu wataala sa buƙata ka yi ƙoƙari buƙatar ta biya, har Allah sa buƙata ta biya, kana da wannan ladan. Idan kuma ma buƙatar bata biya ba, to Allah subhanahu wataala zai baka ladan aikin hajji, hajji mabrurin. Saboda haka kenan kaga ba faɗuwa. Buƙata sawun buƙata ta biya, ka ci riba. Shi buƙatarsa ta biya, ya ji daɗi, kai ma ka ci riba. Sannan buƙata Allah ya jinkirta buƙatar bata biya ba, nan ma dai baka yi asara ba, ka ci riba. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa, ya sa mu dace da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukan mu. Sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin.